Shi dai wannan maudu'i ko zaure, topic ɗin da muka ɗauka akan ƙwaƙwalwa, ba don komai muka yi nazari muka ɗaukan muku shi ba sai don waɗanda suke samun matsaloli da ya shafi ƙwaƙwalwa, wanda suke da alamomi irin na cututtuka irin na aljanu, kuma ba su sani ba, sai su je su yi ta magunguna na aljanu. Wannan zai sa a yi ta mutum ya ce, "Na yi ta ruƙiyya, an yi ta kaza, wallahi har yanzu na daina mafarki, na kasa dainawa, ana tsoratar da ni, ina gane-gane." Kuma ba wani abu bane, ba wani aljani a wannan lokacin, ƙwaƙwalwarsa ce jini ya taru. Shi yasa muke ta ƙoƙarin wayar da kai. So a yau zaurenmu ya leƙa akan abin da ake kira psychosis, wanda yake matsala ce ko taron wasu cututtuka wanda suka shafi ƙwaƙwalwa. So shi wannan psychosis ɗin da ake magana yana da alamomi da dama, wanda yake is a brain disorder. Rashin lafiya ne da ya shafi ƙwaƙwalwa, wanda yana da causes da dama, abubuwan da suke sabbaba shi. Cututtuka, gamayyar wasu cututtuka da kuma wasu ɗabi'u. Misali, akwai abin da ake kira masu irin drugs abuse ɗin nan, masu amfani da ƙwayoyi. Idan kana amfani da ƙwayoyi, za ka iya samun wannan matsala ta psychosis. Rashin bacci zai iya haddasa ma wannan matsala. Sannan kuma yanayin firgici da tashin hankali, abin da ya shafi environmental factors, da ya shafi mazauni, in mace ce rashin zaman lafiya a gidan mijinta, duka zai iya kawo wannan matsala da ake kira psychosis. Sannan daga cikin abubuwan da suke sabbaba shi akwai abin da ake kira brain disease, cututtuka ko datti na ƙwaƙwalwa ko toshiya ko kuma cututtuka na ƙwaƙwalwa waɗanda suke sabbaba, suke bayyana wasu alamomi irin su Parkinson's ɗin nan, rawa na hannu. Akwai brain tumor, ma'ana tsiro ya fito a cikin ƙwaƙwalwa ko kuma wani ruwa ya taru, shi ma yana sa mutum ya dinga gane-gane. Shi ma yana sa sai ka ji mutum ya ce ba buguwa ba komai, amma me yana gane-gane, yana wasu abubuwa wanda suka fita haka. Gamayya akwai wasu cututtuka da ake kiran su dementia causes, kaman cutar da suka shafi irin su HIV, shi ma zai iya kawo psychosis. Sugar idan yayi chronic zai iya kawo psychosis. Akwai syphilis, wanda yake infection ne, shi ma zai iya kawo wannan psychosis ɗin. So alal haƙiƙa, abin da ya sa muka kawo waɗannan, muka karanto muku su bayan dogon nazari da bincike, muka ɗan yi ɗan jotting a allon jotting, shine mu gane cewa za ka iya jin maganganu kuma ba aljani ba ne, a'a, matsala ce, ƙila tsiro ne ya fito a cikin ƙwaƙwalwarka, domin a yi sauri a je a samu masana a wannan ɓangaren domin samun lafiya. Wannan dai introduction ne kawai. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaba da kuma yadda za a magance waɗannan matsalolin, amma fa mai wannan matsalolin ya sani cewa matsala ce ta ƙwaƙwalwa. Zan ba da abin da za a kiyaye a nan. Idan har akwai matsala irin da ya shafi waɗannan matsalolin, to farko ka kiyayi amfani da ruwan sanyi wajen sha ko zuba wa kanka ruwan sanyi. Haka a irin wannan weather, masu wannan cututtuka za su tashi, sai ka ji ana ai sanyi ya motsa. Wa'innan cututtukan na ciki da suka faru su ma za su iya tashi, sai ka dinga rufe abin da ya shafi kunnenka da hancinka. Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu akan wayar da kai akan duniyar ƙwaƙwalwa, akan cututtuka na ƙwaƙwalwa. Abin da muka yi kuskure, mun sani akwai masana wanda suka ƙware a wannan fage suna sauraron mu. Don Allah sai ku yi mana magana domin gyara ko kuma domin faɗaɗa bincike, don muna neman ilimi ne da kuma taimakon al'ummanmu. Jama'a, assalamu alaikum.